Jama'a, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato Jakadiyar Arewa TV. Jakadiyar Arewa TV tasha ce wacce ta shirya tsaf don ganin cewa ta ci gaba da kawo muku labarai waɗanda suke ƙayatar da ku, haka zalika ba ku nishaɗi, musamman na cikin masana'antar Kannywood, haka zalika wajen masana'antar ta Kannywood. Yau dai muna ɗauke da labari ne a dangane da shahararren mawaƙin jam'iyyar APC nan, wato Dauda Kahutu Rarara, yayin da ya fito ya ƙara yin wani gaggauzan lafazi a dangane da zaɓen da zai zo na shekarar 2023, yayin da ya fito yake bayyana wa mutane babu shakka Bola Ahmed Tinubu shine ya kamata a ce an tsaya an zaɓa, kuma za a iya kashe mai ko nawa ne domin ya samu ya ci zaɓensa limi lafiya. To kafin dai mu je labarin tsindin gana gadan, sai ku fara ƙoƙarin danna mana subscribers gami da ƙararrawar sanarwa, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun kawo muku abin da zai ci gaba da nishaɗantar da ku. Babu shakka shugaban mawaƙan jam'iyyar APC nan kuma babban mawaƙin Najeriya wanda yake ya shahara yanzu haka a cikin masana'antar ta Kannywood ɓangaren waƙa da kuma wajen masana'antar ta Kannywood, yayin da ya zama babban shahararren ɗan siyasa wanda shi kanshi yanzu haka bai san iya adadin magoya bayansa ba. Ya fito ya ƙara yin wani furuci a dangane da zaɓen da zai zo na shekarar 2023 a kuma kan Ahmad Bola Tinubu, ɗaya daga cikin manyan-manyan jigajigan jam'iyyar APC wanda kuma ya kasance ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC. Ya yi magana ne kamar haka yayin da yake cewa babu shakka ina kyautata zaton 'yan Najeriya za su iya bayar da kuɗi domin na yi wa Bola Ahmed Tinubu waƙa, sabida soyayyar da suke yi a dangane da shi kan shi Bola Ahmed Tinubu ɗin, kamar yadda masoyan Buhari yayin da suke rurrumar sanyi a wancan karan, wancan kakan mulkin da ta zo, kuma ce wancan kakar zaɓen da ta zo, kamar yadda suka fito kwansu da kwarkwatar su don ganin cewa sun haɗa wa Rarara kuɗi domin yi wa Muhammadu Buhari waƙa. Shi ne yake ƙara cewa to babu shakka yana ƙara buƙatar wannan haɗin gwiwar domin cewa Tinubu ya zo da babbar aniya, kuma yana ganin cewa yana da masoya 100% don haka za su iya haɗa mai kuɗi domin yi wa Ahmad Bola Tinubu waƙa. Babu shakka ya yi wannan bayani ne a dangane da daɗi da kuma hangen cewa babu shakka duk wanda ya ji wannan lamari to zai fito kwansa da kwarkwatarsa don ganin cewa ya zo ya ba da waɗannan kuɗi domin shi kan shi Dauda Kahutu Rarara ɗin ya samu ƙarin ƙarfin gwiwar yi waƙar, domin kuwa ya san yana da masoya kuma ga kuɗi an haɗa mai wanda ba shi da wata damuwa a dangane da yanayin yin waƙar. Yayin da idan ya zo yin waƙar shi kan shi zai fi jin daɗin yin waƙar ba tare da wani ɓata lokaci ba ko kuma wani tunani na kanin cewa kamar ba shi da masoya wanda zai yi waƙar. Wannan dai Rarara ya fito ya bayyana shi ne a lokacin da yake zantawa da manema labarai, yayin da yake cewa babu shakka 'yan takarar shugaban ƙasa kaf bai ga wanda yake da nagarta kuma da cancanta a zaɓe shi kamar Ahmad Bola Tinubu ba, kuma yana ganin cewa idan har 'yan Najeriya suka sake suka zaɓe shi to za su ji daɗi hakikanin gaskiya, domin yana ganin cewa Ahmad Bola Tinubu kuma yana da masoya kuma mutum ne mai son mutane. Biyo bayan wannan furici na Rara da kuma roƙon talakawa a dangane da irin waɗannan kuɗi domin su fito su taimaka kuma su yi ƙwansu da kwarkwatarsu, su kuma talakawa sun fito kowa yana faɗin albarkacin bakinsa a dangane da Dauda Kahutu Rararan, yayin da kowa yake cewa lalle wannan Rarara ɗin ya manta da irin abin da ya sa muka yi a baya, to don haka ba za mu sake maimaitawa ba, yayin da waɗansu kuma 'yan tsirari daga ciki suke goyon bayan Rarara ɗin don ganin cewa su masoya Tinubu ne. To wannan dai kenan, kuma muna sauraron ra'ayoyinku masu sauraron mu na yau da kullum, sai ku ci gaba da yi mana comment da kuma liking, wannan ne ke ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku wasu sababbin ayyukan namu da zarar mun ɗora. Jakadiyar Arewa TV ta masu sauraron su ce na yau da kullum, muna godiya a gare ku.